Bismillahirrahmanirrahim. Aimana kashi na 10. Amma gashi cikin sati guda an rusa masa duk wasu filan na rayuwarsa da ya tsara shi ta hanyar raba sa da matar da ya ci burin aurenta tun tana ƙanƙanuwa. Ya haƙura, sannan kuma yanzu a ce burinsa na zama sarki masarautar tasu ta rushe, aka ɗaura sa a mizanin waziri ba ma galadima ba. Lallai kuwa an shammace sa, dole ya ɗauki mummunar fansa game da su Yarima Abdul da ko soyayyar mahaifiyarsa ya gaza samun yadda ya kamata duk a ta sanadiyyar su. Hakanan mamarsa wato Malika B da ta ji tijarar da ya afka sai da ta yi masa tatas kamin ya shafa ma mutane lafiya, ba kuma don yana jin cewa ya haƙura kenan ba, saboda yadda ya bar ma zuciyarsa abin da zai iya ƙulla musu daga yanzu zuwa har illa ma sha Allah. Kowace amarya an miƙa ta nata sashin a cikin wannan masarautar, inda kuma alhamdulillah suna zaune cikin ƙoshin lafiya ne da matayen nasu sosai. Hatta ga su Inusa da kowannensu daga shi har Zulaihat ɗin na ciki na ciki ne kawai. Kusan lokacin ɗaya kuwa dukkansu uku suka samu ciki, Zulaihat, Rumana da kuma Khadija. Wanda hakan ya sa aka fara zuba ido tsakaninsu domin son ganin wacce za ta haifa masa magajin sarki. Wayewar garin wata ranar Laraba kwatsam sai ga Zulaihatu ta tashi da tsananin ciwon naƙuda, wanda hakan ya sa mutane da dama saurarawa domin jin mai za ta haifa, shine mace za ta haifa ko kuwa ɗa namiji. Waziri Yunusa a wannan ranar sosai yake ta faman addu'a Allah ya sa matarsa ta haifi namiji wanda zai zamto sarki. Hakanan Nawajima ke ta faman tsubbace-tsubbatenta da ta saba yi ba tare da sanin kowa ba, sai dan kawai yarinyar tata ta haifi magajin sarki. Sosai Zulaihat ke ta faman shan azaba, wanda hakan yasa aka kai ta asibiti bisa ga jagorancin wasu daga cikin masarautar tasu, saboda ungozoma su ma sun yi iya ƙoƙarin su abin ya ci tura. A can asibitin ma sai da aka yi musu gargaɗi akan kar su sake barin matansu na yin dogon naƙuda a gida saboda gujewa faruwar matsala da akan same shi a yayin da mace ta zo haihuwa. Wasu sun gamsu, wasu kuma ba su gamsu ba, saboda ba wai ilimin boko ya gama ratsa su ba ne a wannan lokaci. Cikin hukuncin Allah ko mintuna 30 ba su yi da zuwa asibitin, Zulaihatu ta sauka tare da taimakon likitoci. Yarinya mace aka haifa ma Yunusa, wanda hakan ya kusa zautar da kwakwalwarsa a lokacin da ya ji labari. A wannan ranar aka jiyo da Zulaihatu da ita ma ke ta famar rizgar kuka, saboda ta so a ce ita ma ta samu ɗa namiji a farko, amma gashi burinta ba zai cika ba, tana ji tana gani. Ranar suna na zagayowa aka raɗa ma yarinya suna Maryama, wato mahaifiyar Abdulwahab kenan, bisa ga umarnin da Malika B ta ba ma Yunusa ba don ransa ya so ba. An yi shagulgulan biki kuwa daidai gwargwado. Gimbiya Maryama na da sati 2 a duniya, ciwon naƙuda ya taso ma Rumana, matar sarki Abdulwahab kenan. Nan ma ba su yi garajen barinta ta yi doguwar naƙuda a gida ba, aka wuce da ita asibitin da ke garin Bauchin inda aka kai Zulaihat kenan. Labour room aka wuce da ita cikin gaggawa, wanda ita ma cikin ikon Allah bata ci wani baƙar wuya ba, ta haifo da yaron ta namiji. Amma sai dai kash, yaron bai yi cikakken mintuna 10 ba ya ce gagarinku. Sosai hankalin mutane ya tashi kuwa cikin wannan masarautar, abin ku ga masu aiki da abin da ba su da tabbaci a kai. Wasu su ke ta faman tafka shirme kan ai wani ɗan baƙin ciki ne ya kashe yaron ta hanyar ture. Malika Rumana kuwa kanta na ƙasa tunda aka sallamo su, banda kukan yashin yaron nata babu abin da take yi, saboda ita masarautar ba wai ta dame ta ba ne sam, ita yaron ta take yi, amma gashi wanda ya fita son ta ya ƙwace abinsa. Sosai kuwa Waziri Yunusa da Zulaihatu suka yi farin ciki da hakan, amma ba su bari kowa ya fahimta ba saboda kar a ce su suka kashe yaron dama. A washe garin haihuwar tata Allah ya yi ma sarki mai murabus, wato mahaifin Abdul rasuwa. Sosai aka shiga ainihin mutuwar tasa, kasancewarsa mutum mai matuƙar riƙo da gaskiya da amana da kuma jin ƙan talakawansa. Allah sarki Malika B, ita kuka ganta a lokacin sai kun tausaya mata saboda rashin mijin nata a doron ƙasa. Hakanan shi ma aka sallaci gawarsa aka binne sa cikin makabartar masarautar tasu, kamar yadda aka binne duk wasu da ke cikin masarautar idan ta Allah ta kasance. An yi sadakar uku na rasuwar yaron Rumana yau, washe gari aka yi sadakar uku na marigayi Dalhat, inda naƙuda ta kamu ta soma ta inda naƙuda ta kuma ta soma Khadijatu, kamin ma a yi wani yunƙurin kai ta asibiti, cikin hukuncin Ubangiji ta sauka, inda masarauta ta karaɗe da farin ciki na samun yara maza kuma tagwaye.
Wanda wannan haihuwar ta yaye ma mutane da dama damuwar da ke cikin zukatansu na babban rashi da suka yi. A wannan ranar ba ƙaramin hauka ne kawai Baba Waziri bai yi ba, inda Nannawaji ke sake famfin nasa daga gefe saboda tsananin son zuciya kalar nata. Shi kuma son mulki da kuma kishi na neman kai sai baro sa ba tare da ya ankare ba. Malika Bikam sosai take kula da masu jego tare da taimakon Malika Fatima, wato mahaifiyar Muhammad, surukar Khadija. Ita kuma Malika Ruqayya su Rumana sai take kula da Zulaihatu saboda ganin yadda su Malika B ke nuna rashin damuwarsu akan ta kamar yayanta, wanda hakan kuwa sosai ya sake ta'assa zuciyar Yunusa akan su na ganin yadda mahaifiyarsa san ba ta nuna damuwarta ga duk abin da ya shafe sa, ta fi ba da hankalinta sosai akan su, wanda kuma shi san bai san me ya tsare mata ba. Ita kuwa Malika B san ba ta ganin wani aibu dan tana kulawa da matan su Abdul ɗin ba tare da ta kula da matar yaron nata ba. Ranar suna na zagayowa aka raɗa musu suna Dalhat Hassan da kuma Aliyu Hussein baban Muhammad. An yi shagali amma ba sosai ba saboda rasuwar da aka yi masu ba da jimawa ba, inda yara 'yan gata ke samun tsaftatacciyar kulawa daga kowa da kowa, wanda kuwa Mamma Rumana ta mai da sashin 'yar uwar tata kamar nata, ko nan da can ba a yadda fita da su ba tare da kyakkyawan tsaro ba. Wanda hakan kuwa ya baƙanta ran Yunusa saboda ya so a ce ya ɗauke yaron, idan ya so sai ya ga ta uban da za a yi, amma haka nan ya zuba ma sarautar Allah ido yana neman ta hanyar da zai raba wa'innan yaran da gidan sarauta. Allah bai ba sa sa'a ba. Gimbiya Maryam, Yarima Hassan da Usaini na da 2 years a duniya. Ummi Khadija da Hajjo Zulaiha suka sake haihuwa a cikin sati ɗaya, inda wannan karan ma Hajjo ta haifi 'ya mace, Ummi kuma ɗa namiji. Kasa riƙe takaicin sa Yunusa a fili sai da mutane da dama suka fuskanci hakan kuwa, amma babu wanda ya isa ya tanka saboda rigima irin tasa. Yarinya tasa ta ci sunan nan Nawaji wato Juwairiya, ana ce mata Gimbiya Anisa. Shi kuma yaron Ummi sunan baban su Ummi aka raɗa masa wato Abubakar Sadiq, Yarima Sadiq. A kuma lokacin ne Sarki Abdulwahab ya ƙaro aure, saboda hakan ma na ɗaya daga cikin dokokinsu babu zama da mace ɗaya a tsarin mulki. Wata yarinya Shamaki mai suna Sadam aka aura masa, sunanta Jamila. Suna zaune da Rumana kadaran kadam, babu zagi babu tsangwama, kasancewarsu ba masu son hayaniya ba dukkansu. A lokacin da su Gimbiya Maryama suka cika shekaru 8 cif na haihuwa, su Gimbiya Anisa tare da Yarima Sadiq kuma shida shida kenan. Mamma, Ummi, Hajjo da kuma Fulani Jamila suka haihu a cikin wata ɗaya. Wanda sai a wannan lokacin cikin hukuncin Allah Zulaihat ta haifi ɗa namiji da suke ta mafarkin samu daga ita har mijin nata Dalhat Yarima, sunan da ya ci kenan. Fulani kuwa ‘'yan matanta guda biyu ta haifa mai sunan mamanta wato Hindu Gimbiya Hassan, sai kuma Bilkisu Gimbiya mai sunan Malika B kenan. Ummi kuwa still yaro namiji ta sake haifa, sai ya yi ma kakan ƙanin nasu takwara wato Yunusa, duk dan kawai yana ɗaukar su a matsayin ‘'yan uwansa ba wai abokan gabansa ba. Mamma kuma Fatima mai sunan M Galadima kenan da ita ma Allah ya yi mata cikawa shekara ɗaya da ta gabata. Auren 'yar gidan limaminsa aka sake ɗauko ma Sarki Abdul cikin wannan shekarar ba tare da neman shawararsa ba, inda aka kawo amarya ita ma mai suna Ruqayya Umma. Nan ma dai kowa gashi nan ne suna zaune na ciki na ciki saboda yadda kowacce ta iya takunta cikin matan gudun gulmammaki na gidan sarauta da baka raba su. Rumana ta sake samun ciki tare da Umma da kuma Ummi. Yarinyar mama sunanta Maryama, Ummu kuma Aina'u, sai yarinyar Ummi kuma babu ita. An yi shagali daidai gwargwado cikin wannan gidan kam, daidai gwargwado, inda Jamila, Ruqayya da Hajjo suka sake haihuwa cikin shekara ɗaya. Hajjo mace ta haifa, Huda, Umma kuma Suleiman, Fulani kuwa Sadam. Wanda zuwa wannan lokacin yaran Sarki Abdulwahab guda bakwai kenan. Baba Galadima kuma kamar yadda suke kiransa yaransa huɗu. Baba Waziri shi ma yaransa huɗu kenan cif, wanda tun daga kansu Sadam haihuwar ta tsaya musu kenan baki ɗayansu. Inda lokutan rayuwa na gangarawa cikin hukunci na Ubangiji, wanda kuma cikin wannan shekaru da suka gabata wasu daga cikin al'ummar wannan gida mai cike da tarihi Allah ya yi musu cikawa. Wanda a cikin kakanninsu Malika B ce kawai ta rage, duk sauran ta Allah ta kasance musu da aka taso tare. Sai kuma Nannawaji da ta ga babu sarki sai Allah, babu alamun nasara akan duk abin da ta sa a gaba, sai ta watsar da kashin su baki ɗaya. Tunda wanda take yi domin sama shi ya jima da barin duniyar baki ɗayanta. Wanda yanzu suke dan zaman mutunci da Malika B Da tsufa ya kama ta sosai, kuma har zuwa wannan lokacin tana kulawa da su Sarki Abdul, tana ɗaura su akan hanya idan ta ga suna gargada kan lamuransu. Shi kuwa Baba Waziri da ya ga dai shi ɗin ba shi da rabo ne cikin wannan masarautar tasu, sai kawai shi ma ya saduda tare da matarsa Hajjo, suka rungumi 'ya'yansu suna fatan Allah ya sa hakan shi ne ya fiye musu alkhairi. Suna kuma cike da nadamar abin da suka taɓa aikatawa da suka san cewa tabbas duk wanda ya ji wannan abin sai an yi tir da halinsu na son zuciya irin tasu. Inda a yau na faɗo cikin wannan masarautar bayan wasu shekaru na tadda ana shirye-shiryen tafiya can asalin babban fada domin yau za a ɗaura auren yaran nasu har guda shida. Wannan shine takaitaccen labarin wannan masarautar. Bayan sallar Juma'a da ke cikin masarautar Bauchi, dubban jama'a suka shaida auren Dalhat Muhammad Saraki tare da matansa har guda biyu Reras, wato Juwairiya Yunusa Dalhat da Hindu Abdulwahab Dalhat. Sai kuma aka gangaro kan na Aliyu Muhammad Saraki da Bilkisu Abdulwahab Dalhat. Daga su kuma sai aka ɗaura auren Gimbiya Maryama Yunusa Dalhat da Abdullahi Jalaluddin a nan gidan Sarkin Kano. Auren da ya samu halartar manyan sarakuna da kuma gwamnoni daga yankuna daban-daban cikin faɗin ƙasar mu ta Najeriya. Daga wurin auren aka yada zango a fadar Mai Martaba, inda aka yi walima aka cicci abinci, wanda a wannan rana sarakuna da dama suka koma inda suka fito bayan sun shiga amare da kuma angwaye da abubuwan alheri. An masa nasiha sosai a wannan ranar. Aka wuce da Gimbiya Maryama masarautar Kano gidan mijin nata tare da rakiyar wasu daga cikin 'yan gidan nasu da kuma bayinta, wanda a cikin wannan dare aka miƙa Gimbiya Hassana da kuma Gimbiya Anisa sashin mijin nasu tare da rakiyar bayan shi da kuma danginsu. Inda aka miƙa Gimbiya Husaina ma sashin nata mai gidan, wato Yarima. Kuka sosai Amana ke yi daga gurin da take durƙushe, kuma ta rasa dalilin sani ainihin abin da ya sa ta kukan. Shi kuwa jarababban ganin reaction ɗin da Aimana ta nuna a wannan lokacin yasa ko mutuwa zai yi to kuwa tabbas ba za ta bashi haɗin kai ba, yasa shi miƙewa daga kwancen da yake ya faɗa toilet. Wanka yayi haɗi da tsaftace jikinsa kamin ya fito yana wani shashshan ƙamshi saboda ganin samu da rashin da yayi na abin da ya jima yana tsumaye. Kuma shi a tasa aƙidar baya tilasta mace a wannan fannin sai da amincewarta. Sai da ya gama kimtsa jikinsa kamin ya wurgo ma Aimana harara cike da takaicinta ya ce, "Malama, idan baki shirya barin hotel ɗin ba ne sai ki gaya min. Na kama gabana, kin ji ko?" Ba tare da ta bama maganar tasa muhimmanci ba ta ce ta maida suturar ta jikinta cike da sanyin jikin ta kalle sa alamun ta gama. Bai ce mata ƙala bai fice daga room ɗin da take masa baya. Ta take masa baya tana sharar ƙwalla har ƙofar gidansu ya je yayi dropping nata, wanda cikin motar ma babu wanda ya tanka ma ɗan uwansa. Bin bayan motar sa ta yi da kallo tana jin zuciyarta san babu daɗi na ganin kamar Huzaifan yayi fushi da ita. Wannan karan kam bata ga ko ƙurar Nasir ba ƙofar gidan nasu, da alamun yayi wani wurin ne. Ko gidan Ammi bata shiga ba, ta faɗa gidan nasu ba tare da ta yi ko sallama ba. Bata tar da kowa a cikin gidan nasu ba, da alamun ba sa nan ko sun yi bacci. Ɗakin su ta faɗa, ta cire kayanta ta ɗauro tawul inda ɗaya da ya tsaya mata daidai cinya, ta tari ruwa cikin tap ta faɗa banɗaki. Wankan tsarki ta yi kamin ta fito zuwa bakin tap ɗin ta yi alwala ta faɗa ɗakin nasu saboda ganin lokacin sallah na neman shigewa. Sai da ta idar da sallata kamin ya saka wata rigar transparent ba tare da damuwar komai ba, ta zumbula hijab har ƙasa, ta sauko ta ɗauko wayarta ta faɗa gidan Ammi bakinta ɗauke da gajeriyar sallama. Bata tar da kowa akan baranda, don haka ta faɗa cikin falon gidan. Salifa ta tarda kwance kan kujera three-seater sai sharɓar uban bacci take yi hankali kwance. Ammi ce ta fito saboda sallamar da ta ji a lokacin da take sallah. Ganin Aimana ne yasa ta sakin fuska ta sami wuri ta zauna tana mai kallon fuskar Aimanar. A gefenta Aimana ta samu wuri ta zauna cikin sanyin murya ta ce, "Ina yini Ammi?" "Lafiya ƙalau 'yar albarka. Yau ina kika shiga tun safe 'yar uwar taki ke ta faman neman ki?" Ammi ta tambaye ta tana kallon fuskar ta kamar mai son gano wani abu. Ƙasa ta yi da kanta ta ja bakinta ta tsuke alamun ba ta son zancen. Sauke ajiyar zuciya Amin cikin rashin jin daɗi ta ce, "Tashi ‘yar uwar taki ta gabatar da sallar azahar, idan ya so sai ku ci abinci."
Tana gama faɗar hakan ta miƙe haɗi da shigewa bedroom nata, tana sauya ma rayuwar yarinya ƙarama kamar Aimana ke neman gurɓata ma kanta duniyar tata. Bayan Zalifa ta yi sallah tare suka shi abinci suna hirar su jefi-jefi har suka kammala. Zainab da Samir ne suka yi sallama, alamun dawowarsu kenan daga makaranta. Sallah suka yi kamin suka ci abinci, daga nan suka wuce gidan nasu bayan sun gaisa da Ammi. University da ke Australia. Wani park ne da ke yankin makarantar mai suna Mercury Center. Waje ne da za ka samu yawancin ɗaliban cikin wannan jami'a lokuta da dama suna wasanninsu gwanin burgewa. Kowa da ka gani a wannan gurin za ka tadda fuskarsa cike da walwala da alamun rayuwar wurin na mashi daɗi matuƙa. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban